Mahaifina ya same ni ya gargaɗe ni kamar haka.
Wato abin da nake so na gaya maka ɗan Ladi. Kaga ka kiyaye 'yar gidan Malam Lado. Ka kiyaye 'yar gidan Malam Lado. Wallahi ka kiyaye ta. Ya je yana ta ɓaɓɓata mana suna, yana bi guri guri kusa ba kusa ba, yana zazzagin mu, yana ca muna nema mu hure wa 'yarsa kunne. To kada ƙara zuwa wurinta. Ita kaɗai ce ya, sai ka ce 'yan zinare. Ga yara nan barkatai, ga yabi, ga tani ɗan gidan Malam Ma'azu, ga sabon hula, ga wannan yarinyar nan 'yan gidan Daula har makarantar bodin aka ce ta yi abu. Wani dalili ne zai sa kuma ka je inda za a ringa wulaƙanta mu ana cin zarafin mu a banza a wofi? Ga Awar Gudu ita ma shi kanshi yarsa ta riga ta gama sakandare. A'a, haba.
Insha Allah kawu ne maka alƙawarin Allah da ba zan ƙara zuwa wajen ta ba.
Yo wallahi da ka je ka aure 'yar gidan Malam Lado gara ka aure 'yar gidan Sa'adu Gurgu.
To ba komai kawu.
Ha?
Na gode. In Allah da ba zan ƙara zuwa ba, na yi maka wani alƙawarin insha Allah.
To, shikenan, tashi ka tafi.
Na gode.
Ina za ka yi?
To na gode. A gida zan koma.
Ka biya ta gurin Baba Ille mai wankin hula. Ka ce masa hula ta, ka ji ko? Kawai ka gaya masa haka.
To shikenan.
Ina san zan ba da shi da asuba ya ba.
To. A gaida mutanen gidan.
To, yaro da nacin tsiya, ina ruwan ɗan anaci.
To, na ji. Alal hakika wannan kes ɗin naku yana da matuƙar rikitarwa, yana da sarƙaƙƙiyar gaske. To amma na riga na gama jin hujjojinka. Ba zan ce na gamsu da su ba kuma ba zan ce ban gamsu ba. To amma abin da nake so, ku ba wa wannan hukuma aƙalla sati ɗaya don mu ƙara bincike cikin nutsuwa don mu samu mu ba wa mai gaskiya gaskiyarsa, mai haƙƙi kuma ba shi haƙƙinsa. Abinda wannan hukuma take buƙata daga wurin ku kenan. Amma kuma bayan sati ɗayan in binciken mu ya riga ya ƙare, insha Allahu ba za a samu matsala ba, za kuma mu yi da abin da ya kamata mu.
To ranka shi daɗe, da Allah da Annaba a taimaka. Yarinyar nan tunda ta ɓata har yau hankalin bai kwanta ba.
A'a, duk wani abu ai ku kwantar da hankalinku. Duk wani abu da ya dace a yi, za a yi ƙoƙari kuma za a aiwatar da shi. Ba za ku samu matsala da mu insha Allah. Eh, a yi haƙuri ba komai ɗin, duk za mu iya ƙoƙarin.
To mun gode fa, mun gode ranka daɗe, mun gode, yawa, mun gode, sai an jima, yawa.
Ina fayil ɗin nan na masu kisan auren nan?
Ranka daɗe, ga can.
Eh, to da Allah a saka a shigo min da shi, su ma ko mutanen a kawo su don mu bincika mu ga menene.
To an gama
Eh, to ba.
Ke ina son in gaya miki. Gaskiya Atine ta bani kunya. Daga an ce za a aura mata wanda ba ta so sai kuma ta gudu ta bar gida? In ta yi tunani yanzu an daina irin wannan, kamata yayi ta tsaya ta yi musu bayani iyayen. Dan shi kanshi yawon duniyar kisan ta shiga wallahi wahala ne, babu wata riba a ciki. Gashi nan mun ga mutane da dama sun je kuma ƙarshe duka a wahale. Tunda an ce aure za a mata, in ta bi ta gaya musu a cikin nasiha iyayenta za su fuskance ta. Tunda da iyaye ba sa son matsalar yaro.
Amma ni gaskiya ina goyon bayanta, don zama da masoyi ya fi zama da maƙiyi, kuma ke ma da gaske ki. Bai kamata ta ɗau wannan matakin ba. Kamata yayi ta je ta kai ƙara a duk wuraren da ta san za a ƙwatan mata haƙƙinta. Duk da dai wanda take so ban san shi ba. Wataƙila ma irin samarin nan ne 'yan ƙarya.
Ni dai a gani na ko ma dai wani kala take so wannan saurayin nata ya kamata a bata abin take so. Kuma yanzu kina ganin Maryam a matsayin mu na ƙawayenta, wace irin gudunmawa ke ganin ya kamata mu bata don ganin yanzu an same ta?
Ni a matsayinta na ƙawata, 'yar uwata, na yi alƙawarin ba da gudunmawa kowace iri ce. Don haka kuma daga yanzu zan fara nazarin yadda za a yi don ganin an ganta.
To, ni ma dai abin da na gani kenan. Amma yanzu abin da za mu mata sai mu ta mata addu'a Ubangiji Allah ya bayyana ta, Allah ya sa a ganta. Dan shine babban farin cikin mu. Ƙawata, bari in barki a nan. Ki gaida gida.
Ladi.
Ladi, ka ga yarinyar nan, ka ɗauko musu yarsu ka da musu da ita. Ka ga yarinyar nan, ka ɗauko musu yarsu ka da musu da ita. Ka ga mutumin nan surutu ne da shi, bakinsa ya fi ƙarfinsa. Tun da ya riga ya shigar da shari'ar nan, ka duba ga yadda yake fuska a gaban hukuma. Kuma ka ga mutumin nan in ya ringa bi yana yaɗa mu, yana yaɗa mu, yana cewa an sace masa ya. Wallahi sai mun shiga uku a garin nan, mun rasa inda za mu saka kanmu. Ka ɗauko ɗan nan ka da musu da ita, in dai ka san inda take.
Ni ban san inda yarinyar take ba. Kuma na yi alƙawarin kawo ba zan ɓoye musu duk wata magana da na sani game da ita ba. Insha Allah.
To na ji duk wannan, na ji abin da ka faɗa. Amma shi ita ya rabo ku, ya abin yake ne aka ce an ga ku da ita daga ƙarshe?
Bayan na je wurin ta ma an ce ma an gagganta kafin ta bar gida. Kaga ni ba zan iya cewa ga lokacin da ta bar gida ba, ni ma labari nake ji wai wai a gari.
Babu wani wanda ka ji ko labarin ta ko wani abu mai kama da haka?
Ni ban ji labarin ta ba.
To shi kenan. Kai jama'a. Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Iya wannan abin da ka gaya min. Zan je gurin mahaifin yarinyar. In same shi, a zo a zauna a yi maslaha, ko ba gaskiya ba. A buɗe hanyar addu'a kuma a yi ta yi. Mu ga abin da kuma hali zai yi.
Wato dalilin da ya sa muka gayyato ka ofis ɗinmu shine domin ka taimaka mana akan wani bincike da muke ƙoƙarin kammalawa game da yarinya 'yar gidan Malam Lado, saboda salwantarta da aka kawo mana rahoto a kai a dalilin ƙoƙari da ake yi mata aure na dole, wanda kuma muke ganin kana da kyakkyawan ko cikakken sani akan wannan al'amari. Wannan shine dalilin da ya sa muka gayyato ka.
Wannan gaskiya ne, ina da masaniya a kai. Kuma ni ne wanda nake so in aure ta. Ni ne dai a taƙaice wanda ba ta son.
Wato sai na yi mamaki ganin cikakken mutum kamar kai kammalalle mai hankali kuma a ce ka amince za ka ɗauko yarinyar da ba ta ƙaunarka ka shigo da ita cikin gidanka ba tare da la'akari da abin da zai iya zuwa ya zo ba, ba ka tsoron kada wani abu ya faru?
Komanda, gaskiya ban yi wannan dogon tunanin ba. Ni abin da na yi amfani da shi na farko, 'yar uwata ce ta jini. Na biyu, ganin Allah Ubangiji ya hore mun zan iya ɗauko ta daga cikin wannan ƙangin rayuwar in canja mata matsuguni. In ta ga canjin muhalli, abinci, sutura, to ƙila za ta iya canja ƙiyayya nan ya koma so.
Eh, gaskiya ne. Wato kai ma uzurin da ka kawo sai in ga kamar abin dubawa ne. To amma da ka yi la'akari da yadda ƙiyayya ta mace take, wato ba don ƙurewar lokacin sallah ba, da sai in kawo maka wani labari game da ƙiyayya irin ta mace abin da take haifarwa. To amma dai duk da haka na gode da amsa gayyatar mu da kai, sai dai za mu sake kiranka wani lokaci nan gaba in Allah ya yarda mu sake tattaunawa.
Ba
Kuma na gode da amsa gayyata da kai.
Ni ma na gode. Kuma duk sanda aka kira ni a shirye nake amsa gayyata.
To madalla.
Allahumma ajirni fi musibati hada. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Taka ba ta ja ma ba, ta wani ta ja maka.
Da Allah afuwan, da Allah afuwan.
Salamu alaikum.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Na lafiya.
Lafiya lau.
Ya himma.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Yawwa.
Sannu sannu.
Ashe kai ne?
Wallahi ni ne malam. Malam Lado.
Eh, na'am.
Dama maganan nan ce dai na zo, tunda zancen nan yana hannun Hizba, ko ba gaskiya ba? Na ji an ce za a ɗau mataki na gaba. Na san mataki na gaba dai zance ne na kotu.
Dan Allah dan Annabi Malam Lado, a samu a taimaka a haƙura a janye maganar nan ya zauna a yi masala. Ko ba gaskiya ba? Tunda yaran nan ya faɗa bai san inda yarinyar nan take ba. A samu a yi masala a bazancen nan a rufe shi.
To.
Kuma aƙalla kaga dai ai sirikin ku ne.
Sarki? Sarki? To, yaron naku ya je ya ɗaukan min yarinya ya ɓatar, yanzu ka zo ka ringa magana sarakuta? Sarakuta kake magana kuma sannan ai sulhu ko? Kai, da Allah tsaya in gaya maka. Wannan yarinya ko ta fito a zauna lafiya ko kuma wallahi da kai da shi a ɗaure ku har sai igiya ta yi saura, amma ni tsakanina da ku wallahi ba sulhu. Dole ne a fito min da yata. Wani ma zancen banza ne. Da can lokacin da nake gaya muku, nake ce muku yaron nan ku raba shi da yarinyar nan. Yaron nan yana bani matsala, ku raba shi da yata. Da can mai saka ba ku ji ba. Sai da ya zo ya sace mana ita, wa ya san ma ina ya kai ta? Sannan yanzu wato shikenan ya ji ya ɓata min da ya, a zo a yi sulhu ko? Ita ta tafi tunda a kasuwa na siyo ta. Ku kuma sai a yi haƙuri a sako muku ɗan ku je ku ci gaba da zama ko? Zancen maza zancen wofi kenan.
To allura ce da zai nemo ta?
Eh, allura? Ƙwarai ma kuwa za ga allura.
Amma dai ba shi kaɗai yake zuwa wurin yarinyar nan ba ko?
Ka bari idan muka haɗu a kotu za ka gane cewa ana ciki. Sai an jima.
Lado, da wannan mun yi bincike iya daidai bakin gwargwadon yadda za mu iya. Kuma alhamdulillahi mun gano cewa Malam Lado kai ne baka da gaskiya.
To.
Ta hanyar tirsasa wannan yaro da kuma ƴarka. Saboda haka mu yanzu ba wani abu da za mu iya, za mu tura ku kotu. Kuma in Allah da mun tura ku kotu, dama kotu irin ku take nema.
Ai haƙuri, ai haƙuri.
A zancen haƙuri kuma ai mu dama abin da muka yi alƙawari kenan. Yanzu kotu irin ku take nema masu tursasa wa 'ya'yayensu da kuma neman su gaba ɗaya. Yanzu wannan saboda Allah kai ne ya ƙara ma, ka tada hankalinka, ka tada hankalin yaro, ba mai kwanciyar hankali a cikin wannan. Kuma ina mai tabbatar ma wallahi ka je kotu za su yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata.
Ai haƙuri ranka ya daɗe, ai haƙuri dai.
A ni ba wani haƙuri da za ka dinga wani haƙuri a wurin yaro kuma ka roƙa wurin Allah.
Ai ina ta bashi tun da nake bashi a zuciya, sau nake maka bannan gunshi ma na bashi haƙurin. A dai haƙuri.
Saboda haka abin da za a yi kenan sai ku tashi ku je can yara za su ba ku takarda wanda za a kai ku ga kotu.
To na baku lafiya.
Ba kuma gashi nan ya fito da Allah. Eh, a rubuta takardar. Sai ka je za a haɗa ku da waɗannan yara sai ku je a rubuta takardar da za a tura ku kotu. Eh, sai ka karɓa yin so sai a sa muku rana sai ku je. Eh, ba ku ba ku. Allah ya rufa asiri. Allah ya sauke. Ba ku.
Mai gida? Mai gida? Mai gida? Lafiya?
Ladidi?
Ha? Me ya faru?
Ai ni wallahi gaba ɗaya Ladidi abin da ya dame ni. Gaba ɗaya na dame ni ya ruɗe. Kin ga shari'a nan da ake? Wallahi gaba ɗaya ne ma take ta juye. Mun je hizban nan an tura mu kotun nan, amma wallahi ni a yanda na fuskanta ma dai kamar ma shari'an nan ɗaure ne za ta yi. Duk an ce na je na saka yarinya ta gudu, na matsa mata zan mata auren dole, na saka ta a gaba, mun kore ta, mun saka ta shiga duniya. Ni yanzu gaba ɗaya na rikice, gaba ɗaya tsoro ya kama ni.
In ban da dai rashin mutunci da rashin adalci irin na mutane, yan nan muka haife ta a cikinmu, kuma dan za mu yi mata aure, an kai mu hukuma kuma su duba su tance su duba yadda shari'an nan suke a dawo mana da irin kuma sai ya kasance a daure ka, gaskiya ba a yi adalci ba.
To ai shari'ar kenan, ai mu muka sa san ranmu. Da ba mu ce za mu yi wa'annan auren dole ba, ai da duk haka bata faru ba. Yanzu ni kin gani ji nake kamar na gudu na bar garin nan wallahi.
To yanzu ma ina mafita?
Eh, ni ma tunanin da nake kenan. Kin san wani abu? Kin san Malam Tsalha baffan yaron ne.
Haka ne.
To ina ganin kamata yayi na je na same shi. Na lallaɓa shi, na ba shi haƙuri, do Allah do Annabi a janye magana da kotu.
Eh, a janye maganan daga wajen alƙali dan na fuskanci wallahi alƙalin nan ɗaure na zai yi. Kawai eh a janye ta, in ya so mu ma dawo gida mu zo mu yi addu'a. Allah ya bayyana mana 'yan mu kawai.
Sai a tara malamai, a ba su sadaka, a tara ƙananan yara, a yi ta'adda Allah ya fiddo ta.
Abin da fa za a yi kenan, bari ki gani garan je in samu malam Talhana dan alwalan nan ba zan iya ba, bari ki gani.
Abin nan shikenan a yi musu. To shikenan. A me gida, takalmi takalmi, ka mance slippers ɗinka.
Na manta wallahi, na manta. Na manta, sauri nake yi, bari ki gani.
To Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum.
Assalamu rahmatullahi.
Ya madara.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka dai. Bismillahir rahmanir rahim.
Na gajiya.
Yawwa, barka dai.
Mallalo, muna nan lafiya, ya himma, an zo lafiya, madalla, alhamdulillah, alhamdulillah.
Lafiya lafiya kalau. Lafiya lau. Lafiya kalau. Mun same ku lafiya. Ya iyali? Yawwa, barka dai. Yawwa, sannu sannu. Wato sai na fuskanci cewa maganganun da na gaya maka wancan karin saboda raina a ɓace yake kamar ban faɗa maka daidai ba. To kuma kaga ga abin da ya tafiya a kotu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai nake ganin cewa kamata ya a ce abin nan a bari saboda gaskiya na fuskanci zaman lafiya yanzu ya fi komai. Bai kamata mu ta jan magana ba, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi ba, a haƙure.
Kai ne yanzu ka fahimci zaman lafiya ya fi komai, amma mu da tun da can ma ai mun san zaman lafiya ya fi komai, kuma mun san cewa bai kamata a ce ana samun fitintunu suna tashi tsakaninmu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, kuma kamata a ce an zauna lafiya. To ni kuma ka ga yanzu dai ba abin da zan iya yi, inda shari'ar nan ta riga ta zo ƙarshe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma mace ce da ciki ita shari'a, sai abin da ta haifa za a gani.
To.
Sannan mu yanzu ba wani abu za mu ringa za mu iya yi ba, sai mu bar hukunci ya aikinsa.
To.
In ya so kuma sai mu jira mu ga ikon Allah. Ko ba gaskiya ba, don ka san komai shi ƙaddara ne.
To Allah ya kyauta. Gaskiya ne.
Eh, komai muƙaddari ne daga Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya kyauta. Amma gaskiya na so a ce kawai a janye maganar nan, in ya so mu mu je mu yi ta addu'a. Ubangiji Allah ya bayyana ta.
To ƙarar nan fa kai ka shigar da ita ba, ba mu muka shigar da ita ba, barantana ka ce mu janye.
To shikenan.
Kai ka shigar da ƙarar nan, kuma ƙarar nan tun da an riga an shigar da ita, ko ka ɗauka ni ban san halin da ake ciki ba ne ne.
Dai.
Na fi sani sarai kwaɓe ma take so ta yi. Reshen iya nema in juye da mujiya.
To.
To kuma shine zaka zo ni kuma nan ka mun wannan zance.
To a dai haƙuri dai, a yi haƙuri dai, zan koma kenan.
Haƙuri kan a cikinsa muke.
To ai haƙuri, zan koma. Yauwa, zan koma. To sai an jima.
To a sauka lafiya, sauka lafiya.
Eh, sai an jima. Sai an jima.
Mai gida, na kayi jikin.
Salamu alaikum.
To ya ba zan yi jikun ba.
Salamu alaikum.
To ni ai damuwa na akan wannan yarinyar.
Salamu alaikum.
A kamar sallama ake.
Wa alaikum assalamu.
Bari in ga me ake sallama nan.
Yo, oyoyo, oyoyo, oyoyo.
Ayyo Allah.
Kaga ina? Kai! Mai gida?
A'a.
Ka ga wani rabo daga Allah?
Malam, barka dai. Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Ya hanya? An iso lafiya?
Alhamdulillah. Lafiya kalau wallahi.
Sanin da zuwa fa.
Madalla.
Sanin da zuwa.
Bawon Allah, wannan bai wa Allah me ya take a gurinka?
A tine?
Eh.
Ai a tine ya ce.
Allah.
Ai mamakin da nake ta yi kenan da na ganka tare da ita.
Allahu akbar kabir.
Wallahi yarinyar nan kwana da kwanaki muna ta neman ta. Kwata kwata mun neme ta mun rasa.
Allah da iko yake.
Mai gida, ba ma gaisa ba.
Wallahi. Eh to.
Mu gaisa ba uwar gida.
Eh, ba mu gaisa ba wallahi.
Yaya gida?
Lafiya lau, ina gajiya.
Yaya aiki, ya yara?
Ya iyali, yaran namu duk lafiya?
To lafiya kalau wallahi. Lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah, godiya muke.
Madalla.
Mun gode.
Madalla.
To da kika tafi nan kin ji daɗi? Kuma kin ga ba mu ji daɗi ba a ciki. Da ba kya son wannan auren sai ki gaya mu. Kin ga ba za a yi shi ba. In ma kin ji kunya gaya mu, sai ki kira ƙawarki, sai ki gaya mata. In ta gaya mata sai in gaya ma babanki, sai a daina wannan auren, sai ki kawo wanda kike so sai ki aura. A aura miki shi.
Wato arga ta mana. A taƙaice dai.
Na.
Ni dai labarin wannan baiwa Allah a guri na abu ne mai tsawo.
Gaskiya ne.
Allah ne ya haɗa ni da ita. Ya duba zuciya ya haɗa ni da ita, kuma Allah Ubangiji ya kare ta, mu kuma kamar tarbiyyar ta mun kawai ita.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wato a labarin da yawa an take ba an arga ta mana. Gaskiya dace iyaye mu dinga ƙoƙarin kiyaye yayayenmu.
Gaskiya ne.
Waccan magana da Ubangiji yake gaya mana cewa mu yi ƙoƙarin kiyaye ƴaƴayenmu daga afkawa azabarsa. Wato ko da sun yi gangancin nan suka aikata abu ba daidai ba, Allah fa zai ƙona su haka hakika zai ƙona su.
Gaskiya ne.
To amma fa zai tambayi iyayen.
Gaskiya ne.
Su ma suna da haƙƙi.
Gaskiya ne.
Domin ɗa yana da haƙƙi akan ubansa.
Sosai.
Uba yana da haƙƙi akan ɗansa.
Gaskiya ne.
To ya dace mu dinga shafa zuciyarmu ruwa. Muna yin haƙuri.
Gaskiya ne wallahi.
Ko ba gaskiya ba? Ba dan Allah ya sa ya bai wa ɗan nan ta kirki ba ce.
Gaskiya ne.
Da an gama daidai ba.
Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma Allah Ubangiji ya haɗa da ita cikin kwanciyar hankali kuma ta zauna a gurina har Ubangiji Allah ya sa na ce bari in bincike ku.
Ta. Gaskiya ne.
Ɗauko ta mu zo ku ganta.
Gaskiya ne. Kai alhamdulillah.
Ko ba gaskiya ba?
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. Wato akara makallahu yarinyar nan ban mu san abin da yake damunta ba.
Allah.
Mu kanmu da mun san cewa wannan abu da za ka aikata na magana aurenta zai jawo wannan abu, wallahi da ban fara ba. Ba mu sani ba kwata-kwata yarinyar nan ba ta magana.
Allahu Akbar.
Ko ba ta gaya mana cewa ba ta son bawan Allah nan ba, ai da ko mahaifiyarta sai ta gaya wa.
Wai kuwa.
Amma muka neme ta sama da ƙasa muka rasa, babu inda ba mu je cigiya ba, babu inda ba mu saka a je a yi addu'a ba akan a nemi yarinyar nan. Sai kaga alhamdulillah da Allah ya saka ta faɗa hannu na gari.
To Ubangiji ne ya kaddara sai an yi haka.
Kai mun gode fa. Kai mun gode fa, Allah saka.
Amma ya zama mana wajibi mu iyaye. Kaga auren dole idan ɗa ya nuna bai so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka san akwai abin da zaka faɗa da nuni ma a fuskarka cewar baka buƙata.
Gaskiya ne. Sosai ma.
Akwai kuma abin da zaka nuna da nuni a fuskarka ma cewa kana buƙatar sa.
Gaskiya ne.
To ya dace iyaye mu gane abin da ƴaƴayen mu suke so ta fuska ba dan tare da magana ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me suke ba sa so kuma ta fuska ba tare da magana ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine abin da za yi.
In Allah yadda za a kiyaye, insha Allah za a kiyaye.
To Allah ya ƙara kiyayewa, Allah ya ƙara kiyayewa.
Kuma mun gode fa, Allah saka da
Malam, ka tambaye shi
Madalla,
alheri.
inda garinsu yake, ya kamata a
madalla.
Gaskiya.
san.
Ƙari gaskiya. To dai sunana na Jama'are.
Gaskiya ne. Na jama'ar to.
Kuma gari na inda nake can ne Kanti, hayin Kanti a Kazaure.
Na. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, kuma wannan gari ubana shine mai unguwa wannan guri.
Gaskiya ne. Allah sarki. Eh. Ha to ka Allah sarki, Allah sarki.
Eh, ni za a naɗa kwanan nan.
Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki.
Eh, ni za a naɗa.
Ta fa gaskiya
Eh,
Malam, aka je naɗin ai sai ka ƙoƙari ka je wajen.
mun gode.
ƴaƴaye na
Eh.
kusan kai wajen duk 46.
Gaskiya ne.
46.
Gaskiya ne. To Ubangiji Allah saka da alheri.
Da 80 ne.
To
To kuma wajen guda 40 suka mutu.
suka mutu to.
Eh, kaji yadda bayanin nawa yake.
Ikon Allah. Ka Allah sarki.
Eh, to saboda haka ni zan koma.
To Ubangiji Allah ya taimaka. To mun gode fa, Allah saka da alheri.
Eh, na koma, madalla.
Bari in taka ma.
To madalla, madalla.
Yawwa, yawwa.
Uwar gida, to madalla.
To malam, mun gode na mun gode.
Baiwa Allah, a ƙara haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi.
In a ƙara haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi,
Yawwa.
To madalla,
godiya miki.
Yawwa.
madalla.
Altine, yau jakan nan ki koma ɗakin ki ciki. Kin saki shi da kafin baban ki. Ke ba abin da za a yi kin ji? Allah ya sa ki gama lafiya. Allah ya albarka.
Sai ka ji sako kawai ka zo muna neman ka.
Eh, eh.
Sha Allah sarki. Wato Alhaji, na san ka san cewa yarinyar nan Allah ya bayyana ta.
Alhamdulillah.
Yawwa, kuma dama duk buƙatar mu kenan.
Gaskiya ne.
Allah ya bayyana yarinyar nan. To wato bayan ganin yarinyar nan ta dawo hankali ya fara kwantawa, sai muka yi wani tunani. Ka san dai cewa dukan mu nan musulmi ne, kuma dukan babu wanda ba akili ba. Wato an ba mu shawarwari, kuma gaskiya abin da muka gani shine bai kamata a ce yarinyar nan tun da aka fara haka da ita ba, kar a je wata rana kuma a yi abin da zai fi haka.
Gaskiya ne.
Sai muka ga tun da dama auren nan na dole dama ba a son sa ake yi ba. Dama mun so ne mu kyautata maka yadda kake ta ɗawainiya da mu akan a baka yarinyar nan, kuma abin yana nema ya gagara haka. Muka ce mu kira ka mu baka haƙuri.
Gaskiya ne.
Ka yi haƙuri akan yarinyar nan. In ya so ita sai a samu wanda yake son nata a bata shi saboda a rabu lafiya, inda auren dole nan ba daidai ba ne ba.
A ba gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa, to shine muka ce mu kira ka mu gaya maka.
To alhamdulillah, wallahi kamar mun zauna mun yi shawara.
Allah sarki.
To duk abin da ya taso do Allah a san daga tsintsiya, cokali, kofi, kayan gado ko menene ni a gaya mun kawai.
Ta Allah sarki. Kin yi kai ku fa.
Eh, ba komai,
Mun gode Alhaji.
Gaskiya ne.
ba komai, alhamdulillah.
Allah ya biya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma Allah ya kai mu wannan lokaci.
Amin.
To Allah.
Lafiya lau. Kuna lafiya? Yaya gida, ya kasuwa? Har an fito kenan. Sannu ɗan Ladi. Wato ɗan Ladi, takana saboda kai na fito. Eh, saboda kai na fito. Abin da ya faru da Allah da Annabi shine ya kawo ni. Na san cewa abun ba kyauta ba, amma duk Allah duk Annabi kai haƙuri.
Ba komai wallahi, ba komai.
Kuma mun yi magana da yarinyar nan ita ma a tuni. Ita ma a gida mun yi magana da ita kuma komai ya wuce. A yanzu haka ma mun tsara da ni da mahaifiyarta akan cewa a gaya maka cewa ka je ka sanar da iyayenka su fito a zo a yi magana aure kawai a yi auren. Kuma da Allah a yi haƙuri, komai ya wuce. Saboda wannan abu idan aka yi shi gyarawa aka yi. Mu ma da kuskure ne. Yau wato sai an jima ko? Yawwa.
Alaikum salam.
Kai, Malashin.
Ina gaisuwa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka dai. Lafiya kalau. Ya kasuwa?
An gode.
Ya al'amura?
Yanzu kake tafa haka?
Wallahi yanzu nake tafi wallahi.
Kai.
Ya jama'a, ya fama?
Ai mutanen nan ba dama. Ya dan sanyi sanyin nan.
Wallahi alhamdulillah, ga sanyi ya fara bugawa.
Gaskiya ne.
Na ga ai haka fito, ai na mamaki da na ka fito da wuri haka.
Ah, ka san.